Ko zuwa channel ɗin nan, ki danna mana subscribe sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Zanen Dutse, littafi na uku. Masu na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na biyu mun dakata ne a daidai inda ta cije labbanta na ƙasa tana gyaɗa kai. Ko ma me za ta faɗa a kansa, sai dai ta yi ta yi. Tunda ta san Baɗo ba za ta hana ta ganinsa ba, kuma ita tana son shi har cikin zuciyarta, tana mahaukacin son sama. Allah sarki, wannan kenan. Anan muka dakata, ta kuma ɗaura kawai don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, kuna fa tare da naku Dan Salma mai nishaɗantar da ku, faɗakarwa kullum da koyaushe. Yo Jamila, al'amarin nan fa na Allah ne. Ni dai ban san wani aibun yaron ba balle iyayensa. To kin ga kuwa dan me zan ce ta rabu da shi? Ba dan dangin mahaifinta ma sun ce za su sake biya mata kuɗin jarabawar da bata yi da kyau ba, ai da sai a ce masa ma ya fito kawai a haɗe da naki, tunda ba wani abin take yanzu ba. Jamilan ta sake cewa, da wani mutumin arzikin ne dai, amma Allah Baɗo wannan yaron. Jidda na jin su bata ce komai ba, sai faman kwafa kawai take yi a cikin ranta, tana laluben abin da za ta san za ta ɓata wa Jamilan rai ita ma. Sallamar Sadiya ta katse tunaninta, ta ɗago da sauri sanda ta buɗe ƙofar sit ɗin ɗakin ta shigo. Ta mata kallon dama kina nan kafin ta matsa ciki. Baɗo, ina wuni? Ya ƙarfin jiki? Mun gode Allah, amma kin ganni dai tun safe na kasa tashi. Su Hajiya Laraban sun dawo daga cikin gida ne? A'a, suna can, ni ma na shiga ba a gama aikin ba ne. Anti Jamila, ina yini? Jidda ta yi saurin tufke gashinta cikin 'yar jela guda ɗaya har da wanda bata gama tsifewa ba, sannan ta kamo hannun Sadiyan sanda Jamila ke amsa gaisuwarta daga can kicin. Da Allah rabu da ita mu je, Baɗo muna zuwa, yanzu zan dawo Allah. Kafin Baɗon ta ce wani abu kuma ta ja ta suka bar ɗakin. Bata sake ta ba sai da suka tsaya daga can ƙarshen dogon tsakar gidan wanda ya haɗa fuskokin ɗakunan manyan jakadai na gidan sarautar. Ya aka yi? Kin gansu? Ta tambaya tana kallonta cike da zumuɗi. Sadiya ta ɗan ɓata rai kaɗan. Na gansu, amma Allah Jidda, wannan abin fa akwai hatsari. Ni ban ga dalilin da zai sa mu kai kanmu cikin wannan bala'in ba. Don Allah kin san aka kama mu ba mu kaɗai ba har da su Baɗo, sai abin ya shafe su. Jidda ta ja ƙaramin tsaki. Wai sau nawa zan gaya miki ne cewa babu wanda zai gan mu? Wallahi matan fa kwata-kwata ba wani wayo ne da su ba. Suna barin wajen kawai za mu je mu tone. Sannan in ma tsoro kike ji kar wani abu ya same ki, ai na nuna miki tokar wanda na kona, kuma ba gashi ba, ba abin da ya same ni. Yanzu gaya min, kin ji sun yi zancen? Kafin ta bata amsa, wata diyar jakadiya Nafi da take bazawara ta fito daga ɗakin su, ta kalle su ta ce, me kuke yi a nan a tsakar ranar nan? Ke Jidda, ina ɗan kwalinki? Bata kalle ta ba ta ce, tsifa nake, yanzu zan koma. Sai da ta sake jin Sadiyan suka koma can kan wata 'yar kwana. Ba na son munafurcin mutane wallahi. Ina jinki, me kika ji suka ce? Sadiya ta haɗiye hannayenta a ƙirji. A wajen famfo na gansu sun tsaya daga nesa, daga gefe suna magana. Shine na ɗauko bokiti na je wajen kamar ruwa zan ɗiba. Ban dai ji me aka ce ba gaskiya ga baki ɗaya. Amma na ji ita Ladin tana gaya wa Hadiza wai jakadiya babba ta ce 10,000 goma za a ba su wannan karon, sannan kuma wai jibi za su binne a cikin lambun kasan wata bishiya. Ko bishiyar lemun tsami ne aka ce musu, na dai manta. Jidda ta gyaɗa kai. Da yaushe suka ce za su je kuma? Bayan la'asar. Allah ya kai mu, mu sai mu je bayan magariba. Fitila kawai za mu ɗauka, sai wukar da za mu haƙa. Kin dai ce za mu iya shiga ba tare da an gan mu ba ko? Sadiya ta ɗan yi shiru. Jidda, ko dai ke ma biyan ki aka yi ne? Me? Waye zai biya ni? Wa ma ya san da ni a gidan nan?
To ai abin ne da mamaki, yana bani mamaki. Ko ni fa ba sanin mutumin nan na yi ba. Dan na gaya miki ba a nan yake ba, kuma babu wanda ya san alakarsa da mai martaba. Sannan ke baki san ma waye mai gaskiya tsakaninsa da Fulanin ba. Haka kurum kina shirin saka mu cikin bala'i? Jidda ta yi shiru kawai tana sauraron ta gira a haɗe, sai da ta gama sannan ta ce, "Kinga, ni fa na riga na saka raina a abin nan, kuma na san ke ma tsoro kawai kike ji, amma ba dole. In ba za ki je ba sai ki mun kwatancen hanyar tsaf zan gane. Kuma ba mutuwa zan yi ba in na je ni kaɗai." Sadiya ta sake yin shiru, fuskar ta na nuna irin ɗaurin da maganar ta yi mata, sai kuma ta yi ajiyar zuciya sannan cikin murya irin ta wanda aka fi ƙarfi ta ce, "Shikenan, Allah ya kai mu jibin." A lokaci guda Jidda ta faɗaɗa murmushinta, ko kefa a fuskarta, sannan ta rungume ta. Kamar yadda kowane ɗan adam bai san lokacin zuwan kaddararsa ba, haka ita ma a wannan lokacin bata san cewa abin da suke shirin yi shine mataki na farko wajen canja akalar rayuwarta zuwa kaddarar da Ubangiji ya tanadar mata. Kaddarar da a lokaci ya riga ya rantse a kanta, sannan kaddarar da take tamkar zanen dutse wanda ba zai taɓa goguwa ba. Ɗakin babba ne wanda zai iya amsa sunan tambatsetse ma. Yana da manya-manyan tagogin da aka rufe su ruf da dogayen labulaye na alfarma wanda kalarsu ta ruwan makuba ta dace da tattausan kafet ɗin da yake mamaye a ko'ina na ɗakin da kuma sauran wasu ƙananan kafet ɗin da ke samansa. Akwai wasu irin makamakan kujeru na alfarma da ke kalar ruwan labulayen da kuma ratsin ruwan gwal. A jikin bangon da ke gabansu kuma akwai tarin kayan wuta na kallo wanda suka haɗa da wata haɗaɗɗiyar talabijin da tsawonta ya kusa kaiwa na wani ɗan adam ɗin. Sannan idan ba idonka ya kai ɗaya gefe na ɗakin ba, inda wani makekan gado na alfarma yake ba, babu ta yadda tunaninka zai danganta cewa ɗakin bacci ne kawai. Don kayan kawa da na adon cikinsa kawai ya isa ya tashi kuɗin mallakar wani gida gudan. Kofar jikin ɗakin ta buɗe, sannan wata farar dattijuwar mace kal cikin shiga ta alfarma ta shigo, hannunta ɗauke da wani faranti mai cike da kayan cima, ta nufi inda wani dattijon mutum mai cike da kwarjini ke zaune kasan makamakan kujerun nan. Sai dai har ta yi wa kanta mazauni a kusa da shi, bai ɗago daga rubutun da yake ba bayan amsa sallamarta da ya yi. Saboda haka ta yi murmushin da ya fallasa irin tata izzar ita ma, sannan ta ce, "Ahmadu magajin Sidi, a kiyayi malami idan ya yi sarki, da tsinin alkalami yakan fasa dutse." Jin haka ya sa shi guntun murmushi, ya ajiye biron hannunsa, sannan ya juyo ya kalle ta ya ce, "Fulani kenan ran gida, mai mai da shi sarkin bafade." Sai ta saki wani murmushi mai cike da kissa. "Mun yi ni lafiya ranka ya daɗe?" "Lafiya, mun gode Allah. Ya kuka ji da hayaniyar cikin gida?" "Muna kokartawa. A yi hakurin jinkirina." Jakadiya ce ba ta ji shigowar Zabiya da wuri ba. Zabiya ita ce matar da ke shigo da sarki gida bayan an kammala zaman fada. Sai ya koma ya jingina da kujeran bayansa. "Babu matsala. Ya wajen ɗiyarki?" Ta janyo farantin da ta ajiye, ta shiga ƙoƙarin haɗa masa ruwan shayi, sannan ta ce, "Amarya tana lafiya, mun yi waya da safiyar yau." Ta ci gaba da cewa, "Har tana yi min shaƙiyanci wai yau da ta zaga sai ta ga masarautarsu ta fi tamu kyau." Ya karɓi kofin da ta miƙo masa sannan ya ce, "Au, Sokoto birnin Shehu, wa zai haɗa ta da Kiyari dama? Amma ba komai, mu ma mun gode wa Allah da tamu." Suka saki murmushi a tare sannan ya shiga kurɓar shayin. Idanun Fulani na nazartarsa, sannan cikin salo irin nata ta kintaci daidai lokacin da take son isar da sakonta ta ce, "Ranka ya daɗe, tuni zan yi akan zancen Turaki. Ko kun yi magana da gwamna?" "Akan me kenan?" Ya tambaya yana neman inda zai ajiye kofin. Sai ta san ya fahimci zancen, amma sanin hali Ya sa kamar koyaushe ta ture duk wata takamarta da ba ta tasiri gabansa ta ce, "A kan filayen nan na bayan gidan gwamna da yake son ya fitar da estates don kasuwanci. Kwanaki da ya nemi siya ba su ba da dama ba, shine har na tambaya ko mai martaba zai sanya baki." Ya juyo ya kalle ta. "Kadarorin Turaki sun fara yawa a cikin gari. Me yasa kike son ya matsa daga gare ni ne?" "Ba haka ba ne, ranka ya daɗe." "To a bar zancen," ya katse ta. "Har kullum ina gaya miki Turaki a fada ya dace, ba cikin siyasa da kasuwanci ba. Don haka ki ɗora wannan burin naki akan Umar Faruk. Fa'idar samun ‘ya'ya da yawa kenan." A lokaci guda wani duhu ya bayyana a cikin idanunta. Kamanninta suka shiga ƙoƙarin juyewa zuwa ainihin Fulanin da take a halitta, mai ƙeƙasasshiyar zuciya da ke da kaushi akan duk wanda zai shigo hanyarta. Saboda haka sai ta sadda kanta kasa. Shi ma bai kare cewa komai ba, ya janyo takardunsa yana ƙoƙarin ci gaba da rubutu, sai kuma ya juyo ya kalle ta ya ce, "Hakan ya nuna min za mu yi bako. Ɗanki zai iso jibi insha Allahu." Kamar yanda walƙiya ke haskawa kafin zuwan rugugin tsawa, haka wani haske ya haska a idanunta, sannan karar rugugin tata zuciyar ya biyo baya. Mutum ɗaya mai martaba ke kira da ɗanta duk duniya, Madaki. Ta ɗago ta kalle shi. Ƙyallin mamakin bai gama barin idanunta ba. Sai kuma zuciyarta ta doka wani tsallen murna a take. Kar dai ta samu tabbacin malamin wannan karan. Kar dai ta samu tabbacin malami wannan karan, saboda bata taɓa tunanin cewa asirin kiranyen da aka binne zai yi tasiri da wuri ba. A tunaninta da wuya ne a iya fasa riƙaƙƙiyar akida irin ta Madaki cikin ƙanƙanin lokaci. Amma wai me har zai zo? Mutumin da rabon da ya tako kafarsa cikin masarautar shekaru 5 kenan? Kenan layar farrakun da aka binne ranar kamun Aisha ita ma za ta yi aiki a kansa? Ko kuma hantar farin zakaran da za a binne jibi na ƙulle bakinsa shi ma zai yi tasiri kenan? Zuciyarta ta sake bugawa da taraddadin daɗi. Ba ta san yaya farin ciki zai yi da ita ba muddin bukatarta ta tabbata wannan karan. Watakila malamin nan na ƙasar Gabon ya yi aikin da zai zama silar arzikinsa a duniya. Mai martaba ya juyo kan rubutunsa sannan ya ce, "Ya ce zai zo ne akan zancen kamfanin takalmar da na ce a buɗe wasu Umaru a nan." Sai zuciyarta ta matse a take, don zancen wannan kamfanin yana ɗaya daga cikin abubuwan da ta tsana a jerin lissafinta. Har me 'ya'yanta za su yi da wani kamfanin takalmi, alhalin abin da take hari ya ninka ɗaruruwansa? Amma kuma sai tunanin samun nasarar aikinta ya danne wannan ɗan ɓacin ran. In har za ta sami bukatarta, wannan kamfanin ba komai ba ne illa karin ɗigar ruwa a cikin bokiti kawai. Saboda haka ta yi murmushin da bata shirya masa ba, sannan sassanyar muryarta ta furta, "Maraba da Madaki." Allah sarki, wannan kenan. Garin Lagos, ranar Asabar, ƙarfe 9 daidai. Karar rurin wayar da ke yashe akan doguwar gefen gado ya shiga kaɗawa cikin sautin kira'ar addu'a daga Sheikh Abdulrahman Sudais, sannan vibration ɗin jikin kiɗan kuma ya dinga gurzawa akan katakon durowar. Hakan ya tashi ɗaya daga cikin mutanen da ke kwance a kan gadon ɗakin. Mubarak ya miƙo hannunsa cikin magagin bacci ya ɗauki wayar sannan ya kara a kunnensa. "Wai an gaya maka cewa kowa ne tuzuru irinka?" Muryarsa ta fito da alamun bacci. Daga can gidansa Madaki ya ɗauki kofin shayinsa daga kan island ɗin kicin sannan ya biyo hanyar da za ta dawo da shi falo. "Idan na tashi madam ta yi haƙuri, amma kai in ba lalaci ba baccin me kake yi har yanzu ƙarfe 9 na safe?" Mubarak ya murza idanunsa. "Tsakani da Allah yau Asabar fa."
Ni itace ne da ba zan huta ba tsakani da Allah? Madaki ya nemi kan ɗaya daga cikin lausassun kujerun falonsa ya zauna, sannan ya kai kofin shayin bakinsa. Ya aka yi? Mubarak ɗin ya sake tambaya. Jirgin da zan hau ƙarfe 10 zai tashi, kuma Habibu ya kira ni ɗazu ya ce min Free Trust za su shigo yau akan zancen Prophet ɗin nan. So dole ne za ka shiga anjima ka gansu. Jin hakan ya sa ya miƙe ya zauna a kan gadon sosai, sannan suka shiga tattaunawa game da aikin zuwa can, kuma ya ce insha Allahu za mu yi makin, bari dai su kawo repost ɗin tukunnan. Allah ya sa hakan, cewar Madaki. Sai na ji ka kenan, ya karasa yana ƙoƙarin katse kiran. Sai dai cikin hanzari Mubarak ɗin ya katse shi. Me ya faru a appointment ɗinka da doctor jiya? Madaki ya rantsa idanuwansa sannan ya shafo sumar kansa. Tun jiya bayan dawowarsa daga asibiti ya ƙi ba wa zuciyarsa damar da shi da ita za su tattauna zancen, don kamar yadda bai san me zai gaya wa kansa ba, haka bai san ta yadda a yanzu zai gaya wa Mubarak cewa kwanakin da likitocin ke saka masa rai da su a duniya suna ƙara raguwa ne sakamakon daɗuwar ciwonsa ba. Zancen aortic stenosis nan ɗin, ya ce aortic valve ne yake ƙara tsukewa. MD, kamun yaren da zan gane mana. A gaskiya kam, don ko ni ban gane maganan sannan ba. Sai ya ɗauki kofin shayinsa ya sake kurɓa, sannan ya ce, wannan jijiyar da ke ɗaukan jini daga zuciya zuwa sauran ɓangarorin jiki ce take ƙara tsukewa. Ya ce shi yasa nake fama da yawan ciwon ƙirjin da kuma jiri. Allah ya sauwake, cewar Mubarak bayan ya yi ajiyar zuciya. Kar ka manta dai ka tafi da defibrillator ɗinka. Allah ya kiyaye hanya. Insha Allahu, na gode. Da haka suka yi sallama. Ya ajiye wayar sannan ya kalli ɗan madaidaicin akwatin da ke ɗauke da kayansa a saman kujera. Tunani da yawa ke yawo a cikin kansa, amma mafi rinjaye shine ya kasa gane dalilin da ya sa a yau zuciyarsa ta fi hargitsewa fiye da kowaɗanne lokutan na tafiyarsa a baya. Ya rasa gano dalilin da ya sa taraddadinsa ya fi na koyaushe. Zuciyarsa ta kasa nutsuwa tun daga ranar da ya yanke shawarar tafiyar har izuwa yanzu da awa guda kawai ya rage kafin tafiyarsa. Ya sake kallon akwatin sai kuma ya ɗauke kai ya shiga ambaton istighfari a cikin ransa. Ya kunna wayar hannunsa sannan ya shiga laluben lambar mutumin da zai kawo masa mota bayan jirgi ya sauke shi a garin Kano. Abin da bai sani ba a wannan lokacin shine wannan karan tafiyar tasa ita ce mataki na farko da zai canja akalar rayuwarsa zuwa wata kaddarar da Ubangiji ya tanadar masa. Kaddarar da lokaci ya riga ya rantse a kansa, sannan kaddarar da take tamkar zanen dutse wanda ba zai taɓa goguwa ba. To, wannan wani irin kaddara ce kuma je zuwa. Kiyari, Asabar, ƙarfe 10. Jikan Sidi, hankalinka gare ka sai futsinin takobi, kowa ya ki gaskiya ya ganki. Yawan magana kan sa karya, ai ko kurun magana ce. Jigon sarakuna, jikan Muhammad Sidi, takawarka lafiya yariman zamani. Sai ka yi sai ka bar wa jikokinka da yardar Ubangiji. Goshi mai madubin alkhairi na Fulani mai danda. Wannan kirarin shi ke amsa kowa daga bakin fadawa tun daga ƙofar kayataccen falon farko na ɓangaren Fulani, wanda alamu ne da ke nuna isowar Turaki wajen mahaifiyar tasa. Nan da nan kuwa matan da ke zazzaune a kasan ɗakin suka shiga ƙoƙarin miƙewa tsaye, yayin da jakadiya babba ta rugo har da gudu ta kare shi tun daga bakin ƙofar shigowa, sannan ta hannunta na dama ta dunƙule ta shiga faɗin, barka da isowa ranka ya daɗe. Barka da sauka Balaraben Yarima jikan Sidi. Barka, barka dai ɗan mai masallacin jama'a, jikan mai masallacin jama'a. Turaki wanda yake cikin shiga ta alƙyabba marar nauyi Da ƙaramin naɗi mai kama da hula ya ɗaga mata hannu kawai, sannan ba tare da ya cire takalminsa ba ya miƙe ciki zuwa ƙofar da za ta sada shi da falo na biyu. Fadawansa suka tsaya daga nan yayin da jakadiya ta taka masa zuwa bakin ƙofar. Bai ko saurari sauran matan da ke ƙoƙarin gaida shi ba ya shige ciki. "Haka ne, na fahimta," cewar Fulani cikin wayar da take yi. Tana zaune ita kaɗai kan ɗaya daga cikin kasaitaccun kujerun da ke zagaye cikin falon. Shigowar Turakin ya sa ta ɗago da kanta ta kalle shi. Yanayin fuskarsa kaɗai ya tabbatar mata da cewar ba zai jira ta gama ba, saboda haka ba tare da tunanin komai ba ta katse wayar. "Kin san Madaki zai zo garin nan?" Muryarsa ta fito a hankali ba tare da ya ko zauna ba. Fulani ta yi murmushi sannan ta ajiye wayar akan wani ɗan ƙaramin tebur mai kyau da ke gefen kujerar. "Na sani, samu waje ka zauna, za mu yi magana dama." Ya ɗan yi shiru yana kallonta da fararen idanunsa da ke shaida halinsa na miskilanci da kuma takama irin ta jinin sarauta, sannan ya ce, "In kina yi wa Allah mami, kar ki wani abu da zai shafe shi wannan karan. Don girman Allah ki bar shi yayi abin da zai kawo shi ya tafi cikin lumana." A lokaci guda hasken fuskarta ya yaye, ta kankance idanunta tana kallonsa ta ce, "Ba na son mu dawwama muna maimaita abu guda ɗaya, Saif. Idan kai baka san ciwon kanka ba, ni na sani. Kuma babu wani abu da za ka yi da zai sa na fasa kudirina. Idan ya so, idan na yi nasara, ka fito ka faɗa wa duniya cewa uwarka ta yi laifin kwato muku dukiyarku a hannun wani bare." Sakan ɗaya biyu yana kallonta ba tare da ya ce komai ba, sai kuma ya juya kawai ya nufi ƙofar fita. "Saifuddini," muryarta ta kira shi cikin ƙaushi, amma bai ko juyo ba ya buɗe ƙofar ya fita. Ita ma ta san ba zai dawo ɗin ba, don a duniya kaf ta fi kowa sanin halinsa, ta fi kowa sanin cewa ya daɗe da daina yi mata biyayya akan duk al'amarin da ya shafi Madaki. Kuma daga kansa ta koyi hankalin daina naɗa lamarinta da 'ya'yanta, haɗa lamarinta da 'ya'yanta. Makusantan bayinta a kullum su ne abokan shawararta, amma ba 'ya'ya ba, don ba ta tunanin za ta iya jure bijirewar wani ɗa daga cikinsu bayan ta Turakin. Alabashi duk ranar da ta ci nasara sa ci moriyar fafutukarta. Saifuddin ya cije leɓɓansa lokacin da fadawansa suka rufa masa baya bayan fitarsa. Allah ya sani yana son mahaifiyarsa kuma yana ganin kokarinta wajen kyautatawa rayuwarsu, amma ko kaɗan a yanzu baya ƙaunar irin hanyoyin da take bi wajen cimma hakan. Shi yasa baya tunanin zai iya ci gaba da daurewa ganinta tana aiwatar da ire-iren surkullenta. Nan ya lumshe idanunsa a hankali lokacin da zuciyarsa ke yanke shawarar cewa dole ne idan Madaki ya karaso ya je ya gargaɗe shi a kanta. Sai kuma ya rintsa idanun nasa gabaki ɗaya, sannan gaba ɗaya sanin cewa aikin banza zai yi, don an daɗe da wuce zamanin da Madakin ke yarda da shi. Fulani ta riga ta shafa masa bakin fentin da har abada ba zai taɓa goguwa a idanuwansa ba. A baya Madaki ya so shi irin son da kowane ɗan uwa ke yi wa ɗan uwansa, irin son da Ubangiji ke halittawa a tsakanin jini da jini. Amma tun daga lokacin da ya yi kuskuren ture hakan ya biye wa ra'ayin mahaifiyarsa, wannan son ya shuɗe cikin tarihi. Ya haɗiye yawu a hankali cikin maƙogwaronsa lokacin da duhun fatar idanunsa ya hasko masa wannan daren da ya shiga ɗakin Madaki riƙe da layar da Fulani ta bashi. A cewarta da ya ɗora ta kan goshinsa yana bacci ba zai kara farkawa ba kenan har abada. Da kuma sanda Madakin ya buɗe ido ya damƙe hannunsa. "Allah sarki, ƙarfe 7, don Allah Jidda mu yi sauri mu dawo. Na gaya miki Ibrahim ya ce min zai zo bayan an yi sallar isha'i. Kin ga ba daɗi ya zo kuma ya tarar bana nan." Safiya ta faɗa Sadiya ta faɗa tana kallon Jidda wanda ke ƙoƙarin sanya hijabi iri ɗaya da na jikinta, don shine uniform ɗin makarantar daren da suke zuwa a nan gefen cikin gida. Wai na ce miki karki damu, babu abin da zai tsaida mu. Da mun gama za mu taho, kila ma har mu koma makarantar ba mu tashi ba, amma kina zancen wai bayan isha. Sadiya ta ɗauki jakarta da ke gefe sannan ta ce, tunani nake kafin mu iya gano wajen zai ɗauki lokaci don Jidda ta juyo da sauri ta rufe bakinta da yatsunta, sannan da ido ta yi mata nuni da inda Baɗo ke kwance tana gyangyaɗi. Sai kin tona mana asiri ne wai? Ki bari in mun fita sai mu yi zancen mana, ta faɗa a kasan numfashinta. Kafin ta juya ta nufi saman wata 'yar kanta a kusa da ƙofar kicin inda suke ajiye tarkacensu, ta ɗauko tata jakar saboda karin tabbaci, sai ta buɗe ta ga 'yar karamar fitilar da ta saka a ciki tana nan da kuma wata wuka da suka daina amfani da ita, sannan ta rufe. Baɗo, mun tafi makarantar dare. Baɗo ta yi saurin buɗe idanunta tare da gajeren salati sannan ta ce, to Allah ya kiyaye. Kin ga ɗan kwalin wata atamfata da Hajiya Laraba ta ce za ta yanko min hijabinsa? In kun tashi ki biya ki kai mata dan Allah. Ta dawo baya ta karɓi ɗan kwalin ta jefa a jakarta sannan ta ce, sai mun dawo. Bayan sun fito sun rufo ƙofar nit ɗin ɗakin ne Sadiya ta kalle ta ta ce, wai Jidda, ina Siraj ɗinki kuwa? Yana nan, ta faɗa tana ƙoƙarin gyara hijabinta. Jamila ce take ƙoƙarin ganin bayansa, amma na san ta inda zan ɓullo mata nima. Saboda me? Wani abu ne da shi? Ina fa? Wai ala dole sai na rabu da shi tunda ita uwata ce ta gano wai wasa da hankalina kawai yake. Daga nan ta shiga bata labarin duk abin da Jamilan ke faɗa a kansa yayin da suke kurɗawa ta cikin manyan soraye da kuma tsakar gida na cikin masarautar har zuwa hanyar da za ta sada su da cikin gida maimakon hanyar Islamiyyar. Sadiya, ina zaki? Muryar wata Amina ta katse su a daidai bakin ƙofar shiga sauran sallama. Suka juyo su duka biyun suka kalle ta. Tana sanye da irin hijabinsu. Ta fito daga gidan sallaman don iyayenta a gidan suke aiki. Jidda ta gallara mata harara don tana ɗaya daga cikin 'yan group ɗin da suka yi faɗa tare. Sadiya ta ɗan yi inda-inda sannan ta ce, Baɗon Jidda ce ta aike mu wajen magajiya mu karɓo mata magani, kin san ta faɗi ranar kai amarya ta gurɗe a kafarta. Ta taɓe bakinta sannan ta juya tana faɗin, in kin makara za ki haɗu da Malam Aminu. Sadiya ta ɗan haɗe yawu sannan ta juyo ta kalli Jidda wanda ke bin bayan Aminan da harara. Kin san Allah har yanzu gabana faɗuwa yake yi, gani nake kamar fa za a kama mu. Idan ma an kama mu zan ce ke baki san komai ba, cewa ne ki raka ni, don haka ki taho, cewar Jiddan tana yin gaba. Minti 5 daga nan ta kai su zuwa cikin lambun inda suka samu suka shiga ta baya ba tare da 'yan tsirarun mutanen da ke kai kawo a wajen sun gansu ba. Tun Sadiya tana baya-baya har dai ta saki jiki ta ajiye jakarta suka tone sabuwar hakar da suka gano a kasan wata bishiyar lemun tsami. Ba su da tabbacin inda suke haƙa wannan ne matan suka binne, sai da idanunsu suka ci karo da abin da ke can ƙasar ramin, wanda a maimakon laya wannan karon wani abu ne mai ɗauke da jini a jikinsa kamar hantar wata dabbar. Jidda ta sa tsinin wukar da suka yi haƙan da shi ta ɗaga shi tare da bismillah yayin da jinin jikinsa ke ɗiga. Ai kuwa kamar wancan karon wani sassanyen ƙamshi ya ziyarci hancinsu su duka biyun a lokaci guda. Anya ko wannan asiri ne? Nasa ta asiri wari yake, cewar Sadiya. Ni ma haka na ce wancan karon, Jidda ta faɗa tana karewa abin kallo. Allah ne kaɗai ya san wani irin munafurci aka kulla a jikinsa da yake wannan ƙanshin. Sai kuma ta ɗago ta kalli Sadiyan ta ce, kina ganin Mu kona shi a nan? Ta rufe bakinta a daidai lokacin da wata murya a bayansu ita ma ta yi tata tambayar. To, wa yake tambayar su? Wa ya zo kuma ya kama su? Mu haɗu kawai a littafi na gaba. Gaskiya na gaji. Na kuɗin Salma, ku huta lafiya.